Iya daga cikin fitina da yau Allah ta'ala ya jarbe mu da shi shine akwai magidantan da kullum bayan sallar isha sai ya fita a gidansa. Wani ya dawo sai ƙarfe 1, wani 2, wani 3. Idan yanayin sana'arsa ne da neman abincinsa haka ta kama, akwai laifi? Babu laifi a ciki. Idan tsarin aikin da yake neman abinci na halal ya rufa wa kansa asiri, na bukatan kullum aikin shine daga bayan isha zuwa asuba, kuma ya ci gaba da yin aikin don ya nemi halal ya riƙe iyalansa, wannan bawan Allah abun da ya a wurin Allah ta'ala abun yabo ne. Amma ya zama hira ne kawai, a je a zauna a yi ta taɗi, a yi gulma, a yi labari mai amfani da mara amfani, a ci naman wani, har wannan ya kai mutane zuwa ga aukawa cikin manyan kaba'irai, wannan abun ya zama abun aibatawa. Ke sa fiyayyen halitta tsira da abinci sabbata a gare shi karantar da mu da ya a sunna, ba a son magidanci ya riƙa fita a gidansa bayan sallan isha sai da buƙata, buƙata ko larura, buƙata na aiki ko larura. A zan je in siyo magani, a akwai wanda zan je in gani iya da muhimmanci, in ba zo ba zan same shi ba, a akwai wani mitin da ya kama na gaggawa mu je da ya shafi yanayin aikin da kake yi ko kuma abincin da kake nema ko kuma maslahar al'ummar ku, wannan babu laifi a kai. Amma ya zama ɗabi'a ne kullum a gida sai an fita da safe, a fita a tafi wajen aiki ko kasuwa ko sana'a wuni, ana dawowa gida kuma an yi wanka an yi gaye, bayan isha kuma an fita, sai yara sun yi bacci, iyalai kowa ya bacci tukunna sai ya dawo gida. Wannan ba addinin musulunci ba ne, kuma ba daidai ba ne. A addini dare ana so ya zama lokaci ne na hira da iyali, lokaci ne na karatu da yara, lokaci ne na ganawa da 'ya'yanka, ka nusantar da su, ka nuna musu hanya da ya dace su rayu a kai. Ba wai kawai nauyin da ke kanka shine mahalli da kuɗin makaranta ba, a'a, hatta zama da yara ana seta tunaninsu iya da muhimmanci. Amma a yanzu yayi karanci da magidanta. Mutum nawa ke ware lokaci da 'ya'yansa su zauna ya ma tambaye su, wancan in kin yi karatu me yake so ki karanta? Kai idan kai karatu me kake so ka karanta? Me kake so ka zama? A nan za ka gane fa in baka sai da tunanin za su tashi a karkace. In ya kuma ya ginu a karkacen ya bushe, ba dama ka lankwasa shi. Don lokacin da ya dace ka lankwasa shi ba ka lankwasa shi ba.